A yayin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ke ci gaba da gamuwa da ibtila'i kala-kala, shi kuma Trump yana ci gaba da sama tare da kumburin aljihu. Har zuwa satin da ya gabata, labarin da muke ji dangane da 'yan takarar shugabancin Amurka shine Biden ya tsufa, ana tuhumar Trump da miyagun laifuka a kotu. Sai dai yunkurin kashe Trump ɗin da aka yi a ranar Asabar ɗin ta gabata ya canza komai. Masifu da alamar rashin nasara na ci gaba da bibiyar Biden. A yanzu haka yana a keɓe sakamakon kamuwa da cutar corona. Shi kuma Trump, tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, asusun na banki na ci gaba da ƙara kauri. To masu kallo na, kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Kamfanin Microsoft ya gamu da gagarumar matsalar yanar gizo a shekaran jiya a faɗin duniya gabaki ɗaya. Al'amarin da ya dakatar da kasuwanci da dama, tashin jiragen sama, bankuna, asibitoci da dai sauransu. Kasar Turkiya ta ƙara ƙarfin ƙawancen tsaro tsakaninta da jamhuriyar Nijar. Kazalika za ku cewa Najeriya ta ci kamfanin Meta mai Facebook da WhatsApp taron dala miliyan 220 bisa karya dokokin bayanan sirrin kwastomominta. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ko shakka babu, Turawa sun ci sunansu su yadda rai a nemo suna. Yunkurin kashe Donald Trump da aka yi a ranar Asabar ɗin ta gabata ya ƙara masa farin jini fiye da yadda ba a tsammani. A lokacin da aka harbe shi, ya tashi duk jini a fuskarsa, inda ya ɗaga hannu yana kiran "Ku faɗa, ku faɗa." A daidai lokacin ne aka samu wani ya kafta masa hotuna. Ɗaya daga cikin hotunan ya baiwa mutane da dama kuɗaɗe. Domin an fitar da riguna kala-kala ɗauke da wannan hoto. A yanzu wannan riga ana saidaita a shafin sayar da kayayyaki na Amazon akan dala 18.99. Kusan dai dala 19 kenan, kwatankwacin naira 28,000 a kuɗin Najeriya. A ranar Litinin wannan riga ta kasance wacce aka fi siya a shafin sai da kayayyakin na Amazon. Tun daga wannan lokaci masu siyan kayayyakin ke ta karuwa. Rahotanni sun bayyana cewa tun daga wannan rana masu siya sun karu da kaso 192,000, yadda kasan Amurka jira suke a saki wannan riga a kasuwa. Ko shakka babu, shi ma Trump bai yi wasa da wannan dama ba. Abinka da ɗan kasuwa, cikin sauri kamfanin sa saki wani takalmi ɗauke da wannan hoton nasa mai fuska duk jini. An ce an sayar da wannan takalmi akan dala 299, daidai da naira 448,000 a farashin dala a yau. Kuma iya 5,000 na takalman kaɗai aka ƙirƙira. 12 daga cikinsu na ɗauke da sa hannu, wato signing na Trump. Kun san Amurka da martaba sa hannun babban mutum. Nan da nan suka fara rububin waɗannan takalma, cikin sauri takalma suka ƙare a kasuwa. Sai dai takalma da riguna abubuwa ne da sun tsufa za a yadda su, ko kuma idan labarin abin ya wuce a manta da su. Wasu masoyan nasa sun wuce gona da iri, har ta kai ga suna zana Trump a jikinsu, wato tattoo kenan. Abin da ba lallai bane ya iya goguwa, ko da a ce wata rana Trump ya bata musu rai, sai dai su bar shi su mutu da shi. Abin ka da dan siyasa, yau ka kasance abin yabo, gobe kuma kasance abin zagi. Waɗanda ba za su iya yin tattoo ba kuma sai suka fara saka bandeji a kunne domin yin kamanceceniya da bandejin da aka sanya wa Trump din a kunne sakamakon ciwon da ya ji.
Helping President Trump.
Trump ya fitar mana da sabon wanka domin taya shi jimamin ciwon da ya ji a kunnensa, mu mun saka bandeji a kunnuwanmu. Kawai dai muna so mu nuna mashi yadda muke ƙaunar shi ne. Bayan haka, tattalin arzikin Trump ya ƙara sama. Lokaci kalilan bayan harbin nasa da aka yi, darajar shafinsa na sada zumunta ya tashi a kasuwar sanya hannayen jari ta yanar gizo, wato stock market. Darajar kamfanin ta tashi da kaso 30 cikin 100. Hakan ya kai darajar kamfaninsa gabaki ɗaya zuwa dala biliyan 7 da miliyan 700, wanda ke nufin cewa mutane da dama sun zuba kuɗinsu akan Trump domin sun yi imanin cewa zai lashe wannan zaɓe. A sakamakon haka, kamfanin nasa na ta ƙara kumburin aljihu. Yanzu kun bara mu duba sabon sakamakon faɗar ra'ayi daga mazaɓin ƙasar. Mazaɓu sun nuna cewa Trump shine ke kan gaba da kaso 46.7 cikin 100, yayin da Joe Biden yake bayar da kaso 42.4 cikin 100, wato dai Trump shine da gaba ta kowane ɓangare. Kuma abin da ya sa waɗannan lambobi ke da muhimmanci shine sun fito daga wasu jihohi da ba su da alƙibla, ana kiransu da swing state a turanci. Mazauna waɗannan jihohi kwata-kwata ba su takamaiman jam'iyya. A yau abu kaɗan zai iya sa su fara son wancan ɗan takarar, kuma abu kaɗan zai iya sa su tsane shi a duk lokacin da suka ga dama suka canza sheka. Shi yasa idan har ɗan takara ya lashe zaɓe a waɗannan jihohi, to kamar ya ci zaɓen ne. Sauran jihohin suna da tabbacin cewa kowa zai zaɓi wanda yake so. A shekarar 2016 Trump shi ya lashe zaɓe a waɗannan jihohi. A shekarar 2020 kuma Biden ya kwamishe su. Yanzu sai mu jira mu gani waye zai wawushe su a shekarar 2024. Yanzu kun bara mu tattauna akan wata babban matsalar yanar gizo da aka samu a faɗin duniya. Ta kasance irin wadda ba a taɓa samu ba a tarihin yanar gizo. Kwamfutoci da dama sun daina aiki a faɗin duniya. Al'amarin da ya fara ne shekaran jiya da misalin ƙarfe 7 na yamma. Bankuna, filayen tashin jiragen sama, asibitoci, gidajen jaridu, kusan gabaki da waɗannan gurare sun fuskanci matsala sakamakon wannan al'amari. Kuma kamfanin da al'amarin ya shafa shine Microsoft. Babban kamfani ne a duniya da kusan kowa ke amfani da kayayyakin su. Suna haɗa kwamfutoci da dai sauran kayayyakin fasaha. Gabaki da kwamfutocinsu a faɗin duniya sun daina aiki, kawai suka riƙa nuna shuɗin rubutu. A filayen tashin jiragen sama an kasa yin bincike kan tikitin matafiya. An kasa sanin wane jirgi ne ke zuwa, wanne ne zai tashi. Ba dan Allah ya kiyaye ba ma da an samu haɗarurruka da dama. Saboda komai ya ɗauke. Hakan yasa kamfanonin jiragen saman suka dakatar da aiki ga baki ɗaya. Kuma ba iya nan ba, hatta kantunan sayar da kayayyaki duk sun rufe saboda abin biyan kuɗi ya daina aiki. A birnin Paris kuwa, masu shirya wasan Olympics na shekarar 2024 sai da suka koma suna amfani da hannu wajen tantance mutane saboda tsaro. Wannan ma kaɗan kenan, ba a san na wasu wuraren ba. Amma tambayar ita ce, ta ne hakan ya faru? Me ya janyo wannan ibtila'i na yanar gizo da ya shafi kowace kusurwa a duniya? Wani kamfani ne da ba ma a san shi a duniya ba, shi ya janyo wannan matsala, ana kiran shi da CrowdStrike. Kamfani ne na tsaron yanar gizo, wato cyber security company. Kamfanin da ke kula da duk wasu ayyuka na kutse da laifukan yanar gizo. Shine kamfanin da ya ɓata wa mutane lissafi. An riƙa tambaya, shin wai taya ne ma ya samu damar shiga kwamfutocin mutane a duniya? Dalili shine kamfanin na aiki da wasu kamfanonin fasaha a faɗin duniya. Ɗaya daga cikin manyan kwastomominsa shine Microsoft. A shekaran jiya kamfanin na CrowdStrike sun fitar da wani sabon tsarin yanar gizo domin ƙara tsaro ga kwamfutocin kamfanin Microsoft. A maimakon a samu tsaro, sai aka gamu da ɗaukewar wuta. Saboda shi kanshi wannan sabon tsari yana da matsala. Hakan yasa ga baki da kwamfutocin kamfanin Microsoft a faɗin duniya suka riga ɗaukewa. Kawai dai su riƙa nuna shuɗiyar wuta. Wato kamfanin CrowdStrike ya ɗauke kamfanin Microsoft wuta, shi kuma kamfanin Microsoft ya ɗauke wa sauran kamfanonin da suka dogara da na'urorinsa wuta a faɗin duniya. Saboda Microsoft ya kasance ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da aka fi amfani da kayakinsa a faɗin duniya. Da haka muddin wannan kamfani ya daina aiki, to fa kamfanonuwa da dama za su bi shi, kuma shine abin da ya faru daga shekaran jiya zuwa jiya. Sai dai tun a yammacin jiya Juma'a aka warware wannan matsala. Cikin sauri mai kamfanin na Microsoft ya fito ya sanar da gyaran da aka yi a shafin nasa na Twitter. Amma wani abu da ya faɗa a cikin jawabin nasa ya ɓata wa mutane da dama rai a faɗin duniya. Domin ya nace cewa ai ba kutse ba ne aka yi musu, wanda ke nufin cewa kuskure aka samu, al'amarin ya faru ne bisa kuskure. Sai dai me kuke tunani idan har wani ya ga damar yi musu kutsen? Al'amarin da ya faru a jiya ya tabbatar mana da cewa duniyar mu ta dogara da waɗannan kamfanonuwa ne domin gudanar da ayyukansu na kasuwanci. Idan har wata rana rikici ya haɗa da waɗannan kamfanonuwa, to lallai duniyar mu za ta fuskanci koma baya. Miliyon jama'a za su shiga damuwa, kasuwanci da dama zai tsaya a faɗin duniya, wasu ma za su iya mutuwa a asibitoci. Wanda hakan zai iya mayar da duniyar mu shekaru 100 baya. Hakika al'amari ne mai ban tsoro, sai dai kuma shi yasa ake da kamfanonuwa masu haɗa kayayyaki iri guda. Bayan Microsoft akwai Apple, akwai Linux da dai sauransu. Sauran kamfanonuwa wannan matsala bata shafe su ba. Mai kamfanin Microsoft ma ya tabbatar mana da hakan. Kuma idan har za a ci gaba da samun irin waɗannan kamfanonuwa, to ko shakka babu za a rage fargaba a zukatan jama'a. Domin idan habu ya ƙi, za a iya nemo bukar. Yanzu kuma ba mu leƙa jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ƙarƙashin mulkin soji, wacce ta katse alaƙarta da ƙasashen yamma a shekarar ta gabata bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar, tare da mai da hankali wajen ƙulla alaƙa da wasu ƙasashen. Ɗaya daga cikin waɗannan sabbin ƙawaye nasu ita ce Turkiya, ƙasar da ke faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka. A ran Laraba ta gabata, gwamnatin Nijar ɗin ta karɓi bakuncin jami'an diflomasiya daga Turkiya. A ciki akwai ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan, ministan tsaro da na makamashi. Sun samu gana da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani. Kazalika sun gana da Prime Minister ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine. Al'amarin tsaro yana ɗaya daga cikin manyan batutuwan a ajandar tattaunawar tasu da ya gudana a babban birnin ƙasar Yamai. Kamar yadda muka sani, yawancin ƙasashen yankin Sahel sun fi kowace ƙasa a nahiyar Afirka fuskantar rigimun ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ministan harkokin wajen ƙasar Turkiya ya ce sun tattauna akan yadda za su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Kazalika sun tattauna akan ƙulla alaƙa a fannin ilimi, kiwon lafiya, makamashi da kasuwanci. Turkiya ta nuna irin yadda ƙawancen nasu ke da dogon tarihi tun daga lokacin mulkin daular Uthmaniyya, wato Ottoman Empire a turanci. Gwamnatin Nijar ta ce ta yi matuƙar maraba da wannan ƙawance da Turkiya, musamman ma a fannin tsaro. Abubuwan da aka tattauna akai dangane da tsaron su ne jiragen yaƙi marasa matuƙa na Turkiya, wato drones. Su ne Turkiya ke amfani da su a matsayin ƙofar ta na shigowa nahiyar Afirka. Tun daga shekarar 2019 an sanar da cewa Turkiya ta sayar da ɗaunan jirage marasa matuƙa da ake kira da Bayraktar ga ƙasashe akalla guda 10 a nahiyar Afirka. A cikinsu akwai Burkina Faso da Mali, ƙasashen da suka kasance manyan ƙawaye ga jamhuriyar Nijar a yankin Sahel da ma yammacin Afirka. Kafin juyin mulkin da ya gudana a ƙasar, gwamnatin farar hula an sanar da cewa ita ma ta sayar waɗannan jirage daga hannun Turkiya. Su dai waɗannan jirage an tabbatar da cewa suna da inganci a filin daga. Yanzu kuma ƙasashen Afirka na duba yiwuwar mallakar su don yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wannan lamarin rashin tsaro dai shine ƙasashe kamar Iran, Rasha da Turkiya suke amfani da shi wajen sako kafafuwansu nahiyar Afirka. A yanzu haka dakarun sojin sa kai na Rasha na ci gaba da horar da sojoji a ƙasashe daban-daban a yammacin Afirka domin su yaƙi ta'addanci. Duka lokaci guda gwamnatin ƙasashen yankin na ci gaba da saita sojojin ƙasashen yamma hanya. Tun bayan jin mulkin da ya gudana a ƙasar, gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kori sojojin Faransa da Amurka da ke zaune a ƙasar da sunan taya su yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Kazalika a satin da ya gabata ita ma ƙasar Jamus ta ce za ta kawo ƙarshen alaƙar sojin su da jamhuriyar Nijar tare da janye sojojinta daga nan zuwa 31 ga watan Agustan shekarar 2024. Duka lokaci guda ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso sun tabbatar da juya bayan su ga ƙungiyar ECOWAS, wato sai da yawo da Faransanci, inda suka ƙirƙiri nasu mai zaman kanta da ake kira da AES Alliance, domin sun yi imani cewa ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce da ƙasashen yamma suka ƙirƙira domin samun ƙarfin juya ƙasashen yammacin Afirka yadda suke so.
A jiya Juma'a ne hukumar da ke kare kwastomomi ta Najeriya, FCCPC, ta ci tarar kamfanin Meta mai Facebook da WhatsApp dala miliyan 220 bisa karya dokokin kariyar bayanan sirri ga kwastomominsa. Hukumar ta FCCPC a cikin wata sanarwa ta ce ta samu wani rahoto daga jaridar Punch da ke cewa ayyukan raba bayanan sirri na kamfanin Meta a manhajarsa ta Facebook da WhatsApp ya saba ka'idojin kare bayanan jama'a. A cikin sanarwar da ke ɗauke da sa hannun muƙaddashin shugaban hukumar Adamu Abdullahi, ta ce kamfanin Meta ya hana masu amfani da manhajojinsu a Najeriya sarrafa bayanansu yadda suke so, kuma suna sayar da bayanan ba tare da izini ba, haɗi da cin zarafin kasuwar ta sayar da bayanai. A sakamakon hakan sun ci sa tare dala miliyan 220 bisa dokokin ƙungiyar na shekarar 2018. Hukumar ta FCCPC ta ce an fara bincike akan haka ne tun daga shekarar 2021. Hukumar ta lura cewa kamfanin na Meta ya amsa wannan saƙo na sammaci da aka tura musu ta hanyar ba da wasu bayanai. Bugu da ƙari, wakilan kamfanin da lauyoyi suna ci gaba da gudanar da bincike tare da tattaunawa da masu bincike na hukumar NDPC domin tabbatar da gaskiyar al'amarin. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake samun kamfanin Meta da irin wannan laifi. An taɓa shigar da shi kotu a ƙasar Amurka a shekarar ta gabata, inda ya biya maƙudan kuɗaɗe sakamakon karya dokokin da suke yi.
To masu kalluwa, duka duka dai anan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurin sa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sayar da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sayar da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,900 da naira 99. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketers, wannan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin bane, kuɗi ne. A misali yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, Sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya. Kuna taɓawa, da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa, za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya, muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendor Stack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendors akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa, kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.